Na san da yawa masu kallona sun san wannan itaciyar. Ga wanda bai santa ba, wannan ita ake kira da suna darbejiya, wasu su ce bedi, sunanta na Turanci shi ne neem. Tana da matuƙar fa'ida. Wannan shi ne furenta, kamar kowace bishiya tana yin fure a lokacin da za ta fara ‘'ya'ya. Haka kuma wannan shi ne ‘'ya'yanta. ‘'Ya'yanta tare da ganyenta suna amfani kusan iri ɗaya, amma ‘'ya'yan ya fi ƙarfi kuma da shi ake fitar da mai, shi ya sa za ka ji an ce man darbejiya. Bari mu fara da ganyensa. Ganyen darbejiya ana amfani da shi wajen magance cututtuka, musamman cututtukan fata. Akan daka darbejiya a sa ruwa kaɗan a matse a riƙa shafawa a wurin da ya zama ya kumbura ko ya yi ƙuraje ko ya mele ko ƙyasbi ko makero da makamantan haka, insha Allahu zai mutu da wurwuri. Haka kuma ana daka wannan ganyen darbejiya a sheƙa masa ruwa mai yawa ana wanke banɗaki, hakan yakan tsaftace banɗakin, ƙwayoyin cuta su mutu da wurwuri in Allah ya so ya yarda. Haka kuma yin sirace da ruwan dafaffen ruwan ganyen darbejiya yana ƙara ƙarfin jiki tare da ƙwarin ƙashi, kuma yana cire sanyi daga cikin jikin mutum. Ana sha, amma kar a sa masa ruwa kaɗan, a tsula masa ruwa sabida yana da ɗaci. Hakan yakan warkar da cututtuka na cikin ciki, yakan maganin kasala da makamantan haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.